Aka tato sahabbai da babu irinsu cikin sahabban al'ummai, Allah ya ɗauko suka zama sahabban manzon Allah. Huwa allazi khalaqa min al-ma'i basharan faj'alahu nasaban wa sihra wa kana rabbuka qadira. Ran da ayan nan ta sauka, Jibril sai ya ce wa manzon Allah, ya Rasulullah, tsaya in fasara maka ya Allah ya mun bayani. Ni yau bari in maka tafsirin, yau ni ne malamin tafsiri. Huwa allazi khalaqa min al-ma'i basharan. Allah shine wanda ya halitta daga ruwan mutum. Sai ce albashar huna Adamu alaihi salam. Wannan da Allah ya halitta daga ruwan mutum shine Annabi Adamu. Inni khaliqun basharan min salsalin min hama'in masnun. Bashar a nan shine Annabi Adamu. Faj'alahu nasaban wa sihira. Duk ruwan nan sai Allah ya ɗiga, sai Allah sai ya ce mun, ni Jibrilu, in je gidan aljanna in tsinko abu tufafi, in zo in matse ta a bakin Adamu. Adamu ba a busa mai rai ba, na buɗe bakinsa na matsa wannan abu sai da ta ɗigo biyar. Sai ce famin ma'il awwali khuliqaka ya Rasulullah. Ɗigo ruwan farko da shi aka halicce ka. Ɗigo na biyu aka halicci Abubakar da shi. Ɗigo na uku aka halicci Umar da shi. Ɗigo na huɗu aka halicci Usman da shi. Ɗigo na biyar aka halitto Sayyidina Ali a ciki. To mu koma aya. Huwa allazi khalaqa min al-ma'i basharan faj'alahu nasaban wa sihra. Ɗigo ruwa biyar ɗin nan, ɗigo ruwa biyar ɗin nan, faj'alahu nasaban, sai na sanya su zamo dangin juna, wa sihra, kuma zama surukan juna. Sai ce to kaga manzan Allah, in ka karanta salsalansa zaka ji Murratu ko? Wannan Murra shine kakan Sayyidina Abubakar, ta nan suka rabu da manzan Allah, dangin su ɗaya. Zaka ji Ka'ab bin Lu'ay shine kakan wane? Umaru. Zaka ji Abdu Manafi shine kakan Usmanu. Zaka ji Abdu Muttalib shine kakan manzon Allah, kakan Ali. Kaga nasaban kenan, dangin su ɗaya ne. In ka ce Ali sharifi ne, su ma sharifan ne. Dan uban ka gaji da kyau, su ma sharifai ne. Dukkan su jikokin Adnan ne, dukkan su jikokin Adnan ne, dukkan su jinin Isma'ilu ne, dukkan jikokin Ibrahim ne. Faj'alahu nasaban, sai ce wa sihira, kuma su zama surukan juna. Abubakar da Umaru surukansa, sun bashi ‘'ya'ya Hafsa da Aisha. Usmanu da Ali surukansa, ya ba Sayyidina Ali Fadima, ya ba Usmanu ‘'ya'yan shi guda biyu. Shi sa manzon Allah ya ce, kaga duk wanda ya ga yana son wa'annan, to dan aljanna ne. Duk wanda ko kaga yana kin su, manzon Allah ya ce da dan wuta ne wallahi. Allah ya kiyaye. Ka sa akwai abu da ake kiran shi fa'al. Za ka ga makiya sahabban nan kullum da bakin kaya. To uniform din dai gidan wuta baki ne, ku canza da ya koma fari, irin kayan agajin yan dariƙa zai fi gafarta mata. A canza uniform ɗin nan, kar ta zama fa'al. Shine fata. Me yasa ake sama gawa likafani fari? Fata ake masa. Me yasa ba a zuwa da ana sa sama gawa turare? Me yasa ba a zuwa da turaren wuta? Saboda ana mai fata kar ya nisanta da wuta. To ba za a fito da wani abu mai wuta wuta ba, sai dai turaren ruwa. To ku kuma kun je kun sa baƙaƙen kaya, kar ta zama fa'alu ba. Kai da Allah, Allah ya kiyaye. Allah ƙara mana san manzon Allah. Manzon Allah ce inna li haudi arba'u a'yun. Yace tafki na yana da idaniyar ruwa guda huɗu, tafkin Alkausar. Sai ce afwan, yadda hadisin ya zo, inna li haudi arba'atu arkani arkan. Tafki na da rukunai guda huɗu, shine kamar kan famfo guda huɗu, kan famfo ɗaya a gabas, yamma, kudu, arewa. Sai ce wa rukunil awwali ala yadi Abi Bakar, makullin rukunin farko yana hannun Abubakar. Wa rukunin sani ala yadi Umaru, wa rukunin salis ala yadi Usman, wa rukunin rabi ala yadi Ali. Sai ce wa man ahabba Ababakar wa abgada Umara falam yasqihi Abubakar. Duk wanda ya je ce yana son Abubakar amma baya kaunan Umaru, san shi da Abubakar ba zai mai amfani ba.